السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar Markazin Tarbawi Al-Islami daga Kano, Nigeria, ine mana fatan alkhairi tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya ja'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sannan ine mana fata da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin waɗanda za su dace a cikin wannan wata su samu babban rabo a duniya da lahira. Amin. Kamar yadda shiri ya gabata, shirye-shiryenmu na wannan tasha a cikin Ramadan ɗin nan insha Allahu za mu karkata ne akan magana akan menene zai inganta mana azuminmu na Ramadan ya zama azumi ingantacce irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, ya umarci Annabi mu alaihi salatu wassalam ya koyar da mu shi. Azumin da yake karɓaɓɓe, wanda yake tafi da yunwa, ya tafi da ƙishirwa, ya tafi da wahala, ya tafi da zafin rana, ya tafi da dukkanin gajiya, saboda imanin da bawa ya yi akan cewar Allah ya tanaji babban rabo da zai bayar a sakamakon yin azumi. To alhamdulillahi, kamar yadda bayani ya gabata, to a yau kuma insha Allahu bayani zai ɗora ne akan yaya za mu ingantaccen azumi, wato haƙiƙanin azumi wanda yake karɓaɓɓe da izinin Allah, wanda ya cika sharuɗan karɓar ibada. Shi ne azumin da aka yi shi saboda Allah kuma aka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a dukkanin ayyukan da za a yi a cikinsa. Kowace ibada Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓarta sai ibadar ta cika sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko shi ne mutum ya yi saboda Allah, niyyarsa ta zama tsarkakakkiya don Allah shi shi kaɗai ya yi. Sannan sharaɗi na biyu, ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a yin wannan ibadar tasa. Da haka wajibi ne azumin Ramadan ya zama duk wanda zai yi shi don Allah zai yi, saboda imani da cewar Allah subhanahu wa ta'ala shi ya wajabta masa, ibada ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Don haka zai azumci watan Ramadan ne saboda Allah, saboda neman ladansa, saboda neman kusancinsa, saboda bin umarninsa, saboda yi masa abin da yake so shi shi kaɗai. Sannan kuma a lokacin da zai yi azumin, abin da zai yi, ya yi ƙoƙarin duk wani motsi da zai yi a ciki, ya yi koyi da Annabi alaihi salatu wasalam, wato ya kwaikwayi yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake yin azumi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin suratul Kahf aya ta 110, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Abinda ayat take nufi shine wanda yake fata, yake son, wanda yake fatan ya samu ladan Ubangijinsa, wato ya samu lada daga wurin Ubangijinsa, sannan ya rabauta da aljanna, ya sami yardar Allah, to ya yi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada ya haɗa kowa a ibadar Ubangijinsa, wato niyyarsa ta zama saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai, saboda Allah kaɗai zai yi aikinsa. To don haka aiki baya karɓuwa sai ya cika wannan sharaɗin guda biyu. Sharaɗi na farko mutum ya yi don Allah, sharaɗi na biyu kuma ya koyi irin yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya yi, yadda kuma ya yi umarni. To daga cikin Koyarwa Annabi alaihi salatu wasalam akan yin azumi, yana daga cikin koyarwarsa da shiryarwarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana keɓance Ramadan da ibada wanda baya yin irin waɗannan ibadar a sauran watanni. Dukkanin yanda ibadar Annabi alaihi salatu wasalam, wato duk yawan ibadar Annabi alaihi salatu wasalam a rayuwarsa, to amma idan watan Ramadan ya zo, sai ya keɓance Ramadan da ibada ta musamman fiye da sauran watanni. To haka mu ma za mu yi koyi da shi, mu keɓance Ramadan da ibada wadda ta fi ta sauran watanni da muke yi. Sannan bayan wannan, daga cikin koyarwa Annabi alaihi salatu wasalam, yana yin suhur, shine abincin da mutum zai ci kafin alfijir ya keto. Kuma a yanda yake a koyarwarsa, lokacin da yake suhur, yana jinkirta suhur ne dab da alfijir. Ma'ana baya yin suhur a farkon dare ko a tsakiyar dare, yana yin, wato yana jinkirta suhur. Kuma sannan yana kwaɗaitar da mu akan yin haka. Yana kwaɗaitar da mu akan mu yi suhur. Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana cewa a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce: "Tasahharu, ku yi suhur, fa inna fi suhuri baraka", domin a cikin suhur akwai albarka. In dai mutum yana so ya koyi, ya kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ibadarsa ta azumi, to na farko ya keɓance Ramadan da ibada ta musamman fiye da sauran watanni, duk irin yadda ya kai da ibada. Sannan na biyu kuma ya kasance yana suhur, shine abincin da mutum zai ci kafin lokacin asuba. Akwai mutanen da suke cewa su idan suka yi suhur zai wahalar da su, su ba za su iya suhur ba, su ba sa suhur, su wani lokaci da farkon dare suke cin abinci su kwanta. Wannan duka rashin fahimta ne da rashin ganewa. Wato ‘yan uwa, idan mutum yana son albarka, idan albarka tana yin yawa, to idan mutum ya kama koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in har albarka tana yawa, to sai ta yi masa yawa. Kuma wallahi abu guda ɗaya ka ɗauka na sunnar Annabi alaihi salatu wasalam ka ce za ka dinga kwaikwaya, wallahi Allah ne ya san irin fadala da alkhairi da albarkar da Allah subhanahu wa ta'ala zai zuba a cikin rayuwarka. Saboda haka kar mutum ya ce in Annabi alaihi salatu wasalam yana kaza, kar mutum ya ce ai shi ba zai iya ba. In Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a yi kaza, kar mutum ya ce ai shi ɗabi'arsa ba ta iya karɓar wannan. Ya bar wannan magana, ba gaske ba ne. Saboda haka mutum ya yi sahur. Akwai inda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa mu yi sahur ko da da ruwa ne. Da haka mutum lallai lallai ya yi koyi da Annabi alaihi salatu wasalam. Ko da irin subhanallahi zuciyarsa ta ɗamfara shi akan cewar in ya ci abinci wani abu yake masa, to ya koyi da sunna, ya at least ya sha ruwa. Ya yi sahur, fa inna fi suhuri baraka, akwai albarka a cikin sahur. Albarka ce mai yawa. Duk lokacin da mutum ya yi sahur zai zama cewa subhanallahi azuminsa na ranar zai ji nishaɗi, zai ji ƙarfi, yunwa ba za ta dame shi ba. Ga kuma albarkar koyi da sunnar Annabi alaihi salatu wasalam. Sai dai yana daga cikin koyarwa Annabi alaihi salatu wasalam, bayan ya jinkirta suhur, sannan kuma yana me? Yana gaggauta buɗe baki. Yana gaggauta buɗe baki kuma baya jinkirta shi. Da zarar rana ta faɗi, lokacin sallah ya yi, da zarar a lokacin yake shan ruwa. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam yana daga cikin koyarwarsa, yana buɗe baki ne kafin ya yi sallar magriba. Sannan yana daga cikin koyarwarsa, idan zai buɗe baki, zai buɗe bakinsa ne da dabino. Sannan yana daga cikin tsarin yadda mutum zai ci dabinon, zai ci shi ne mara, ko ya ci guda ɗaya, ko ya ci guda uku, ko ya ci guda biyar, ko ya ci guda bakwai, haka dai mara, odd number. Bayan wannan, idan mutum kuma bai samu dabino ba, mutum zai iya shan ruwa.
Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, wanda ya samu dabino sai ya sha ruwa da shi, wanda kuma bai samu ba sai ya buɗe bakinsa da ruwa. Fa innahu tahur, saboda shi ruwa tsarkakakke ne, mutum zai iya yi da ruwa. Hadisin da Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito. Sannan bayan wannan, yana daga cikin koyarwa Annabi alaihi salatu wassalam, yana yin addu'a lokacin buɗe baki. Yana yin addu'a, yana roƙon Allah. Kuma abin da yake cewa mai azumi yana yin addu'a a lokacin shan ruwa. Saboda a lokacin shan ruwa mai azumi ana amsa masa addu'a, addu'arsa ba a mayar da ita. Ibn Uthaymin, Allah ya masa rahama, yake cewa mafificin lokaci a lokacin da mutum zai yi wannan addu'a kafin lokacin shan ruwa, tun kafin lokacin shan ruwa mutum zai fara addu'a, ya fara addu'a har lokacin da za a yi kiran sallah. Ma'ana kafin lokacin da za a yi kiran magriba mutum zai fara addu'a, ya fara addu'a har lokacin da za a yi kiran magriba. Kenan ba sai lokacin da mutum aka yi kiran magriba, aka yi kiran sallah, ya sha ya buɗe bakinsa zai fara addu'ar ba. Zai fara addu'an ne tun kafin lokacin da aka yi kiran. Sannan bayan wannan, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farhatun hina yaftur, wato yana da wani farin ciki a lokacin da ya buɗe baki. Saboda a duk lokacin da mutum ya azumi, ko da ba shi da wani abu mai yawa wanda zai ci, zai ji farin ciki a lokacin. Sannan kuma akwai wani farin ciki kuma na daban a lokacin da ya haɗu da mahaliccinsa, wato lokacin da zai ba shi sakamakon wannan azumi da ya masa. Yana daga cikin koyarwa Annabi alaihi salatu wassalam, yana yin ashwaki lokacin da yake azumi. Baya rabuwa da yin ashwaki, yana yin ashwaki lokacin da yake azumi. Saboda ashwaki yana da fadala masu fadaloli masu yawa, yana janyo yardar Allah, yana janyo kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana nishaɗantar da mala'iku. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da yake azumi yana yin ashwaki. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wannan hadisi Sannan yana daga cikin koyarwa Annabi alaihi salatu wassalam sallar dare. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance baya barin sallar dare, yana mazaunin gida ko yana mai tafiya. Wato a lokacin da ya tafiya ko yana gida baya barin sallar dare. A kowane yanayi yana yin sallar dare. Kuma sallar darensa, kamar yadda ya tabbata hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin na Aisha, Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance a kowane dare yana sallah raka'a 11. Da haka idan Annabi alaihi salatu wasallam yana daga cikin sunnarsa, idan ya tashi da daddare, wato idan ya tashi da dare zai yi sallah, zai yi sallar qiyamul layl, farkon abin da yake farawa da shi yana yin ashwaki. Kun ga kenan dukkanin wanda zai koyi da Annabi alaihi salatu wasalam zai koyi da wannan. Zai sa ashwakinsa dab da inda yake kwanciya, yana farkawa farkon abin da yake yana fara ashwaki. Bayan ya goge bakinsa sannan sai ya ambaci Allah. Idan ya ambaci Allah kuma sannan sai ya tashi sai ya yi alwala. Idan ya yi alwala kafin ya fara wannan sallah, mun san sallar Annabi alaihi salatu wasallam doguwar sallah ce. Kafin ya fara yana buɗe sallarsa da raka'o'i guda biyu khafifatain, wato raka'o'i marasa tsayi, zai yi su irin gajejjerun raka'o'i guda biyu. Wato somin taɓi kenan, zai buɗe sallar da su, zai fara yin wannan sallah raka'a biyu kafin ya ɗora sallar daren shi. Wannan hadisi daga hadisi na Aisha, Muslim ne ya rawaito.
'Yan uwa, sallar daren Ramadan ta daban ce akan sauran dararrukan duniya. Saboda dararrukan Ramadan dararruka ne wanda a duniya babu wasu dararruka irinsu. Tana da fadala, fadala mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, wanda yayi sallar dare, yayi tsayuwar dare a Ramadan imanan, wato ya raya daren Ramadan imanan, yana mai gaskatawa da fatan ladan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawarin zai ba da, sannan kuma saboda Allah, saboda ya kusanci Allah ikhlasan wa taqarruban, niyyarsa saboda Allah ne kawai, yana mai neman kusancin Allah Subhanahu wa ta'ala, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Za a yafe masa abin da ya gabata na laifukansa, wanda ya tsayuwar Ramadan. Tsayuwar Ramadan, wato sallar dare a cikin wata, a cikin dararrukan Ramadan, sallah ce ta musamman, ta fi ta sauran kwanakin duniya. Don haka lallai lallai duk wanda yake so ya azuminsa ingantacce karɓaɓɓe, ya tabbatar ya yi shi saboda Allah, kuma ya yi koyi da Annabi alaihi salatu wassalam a wajen yadda zai yi azumin nasa tun daga suhur har izuwa buɗe baki. Ibn al-Qayyim ya faɗi yadda sallar Annabi alaihi salatu wassalam take ta dare, yana yin ta nau'ika guda uku. Na farko, Annabi alaihi salatu wassalam yana yin sallar darensa a tsaye, wannan shi ya fi yawaitawa. Yana sallar dare a tsaye. Sannan na biyu kuma, yana yin sallar darensa a zaune, haka kuma ya ruku'i a zaune. Wato ya tada sallar yana zaune, ya yi karatun sallar yana zaune. Idan ya zo ruku'i ya yi a zaune, gaba ɗaya sallar ya yi ta a zaune. Sannan na uku kuma, yana fara sallah a zaune. Idan ya fara yin sallah a zaune, ya fara karatun sallah, to idan ɗan ya kammala karatun sallarsa, sai kuma ya tashi. Idan ya tashi kuma sai ya ruku'i, sannan sai ya kuma kammala sallarsa. Idan ya fara sallah a zaune, ya yi karatu a zaune, idan ya kusa kammala karatun sai ya tashi. Idan ya tashi sai ya ƙarasa karatun, sannan sai ya ruku'i, sai ya ƙarasa sallah. Da haka mutane sai su lura, ba duk yanda ka ga dama mutum zai yi a cikin ibada ba. Ya tabbatar da cewa duk abin da zai yi, ya binciki me shari'a ta shar'anta a cikin abin da zai yi. Mutum yana da zaɓin zai yi sallah nafilar shi a tsaye, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam shi ne mafi yawan sallar shi a tsaye. Haka kuma yana da zaɓin da zai yi ta a zaune. Haka kuma yana da zaɓin da zai iya zama ya fara yin sallarsa, ya yi karatu, idan ya kusan kammalawa sai ya tashi, sai ya ƙarasa karatun, sai ya ruku'i, sai ya ƙarasa raka'a. Kuma lallai mu yi wa kanmu faɗa, mu kwaɗaitar da kanmu akan alkhairin da ake samu a cikin wannan Ramadan. Mu tabbatar da cewa idan muka bi liman tun farko mun dakata har ya kammala sallarsa ya sallama da mu. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa bayin Allah, ya yi wa al'ummarsa bishara cewa in dai mutum ya yi sallah tare da liman har liman ya idar, to za a rubuta masa ladan gaba ɗayan wannan daren. Wato kamar ya sallaci gaba ɗayan wannan daren ne. Amma idan mutum ya bi liman, aka yi raka'a biyu ya tafi, ko aka yi raka'a huɗu ya tafi, ko aka yi raka'a shida ya tafi, to ya rasa wannan ladan, ya hana kanshi samun wannan lada. Amma idan mutum ya daure ya bi liman, ya kammala sallah gaba ɗaya tun daga farawa har zuwa sallama, to za a rubuta masa lada na sauran wannan daren gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon yin azumi saboda Allah, Muna masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa, ku kasance da wannan tasha ta Markazin Tarbiyya Al-Islamiyya a kullum, saboda mu dinga jin yaya za mu yi mu gabatar da azuminmu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake so ya kuma ya yarda da shi, wanda muke fatan karɓawa a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ku kasance da wannan tasha a koda yaushe. Subscribing, saboda duk lokacin da sabon shiri ya zo, insha Allahu za ku samu. Ku kasance da wannan tasha, insha Allahu a lokacin Ramadan za a dinga gabatar da abin da ya shafi Ramadan. Bayan sallah kuma muna da shirye-shirye daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, fahimtarwa, insha Allahu masu kwantar da hankalin mai imani. Ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.